Juyin mulki kenan.
A'a, ai Bazoum gaskiya kusan ba gaskiya ya faɗa ba. Saboda a lokacin da yake cewa zai yanke hurɗa
da Faransa.
Ai a Faransa ma ya je ya zauna aka yi kasafin kuɗin Nijar A wannan lokacin.
Nijar. Eh, to ai wannan ka'ida ne, ai yana cikin ka'idojin da Faransa ta yi da ƙasashen
A'a. To in dai har haka ne, to kenan daman ba gaskiya yake faɗa ba. Ai ba za ka je gurin ubangidanka ka ce masa ina so ka bani yanci na ba. Yanci ba a taɓa yanci ba, ba na rago ba ne. Ba a taɓa karɓan yanci.
Kwata shi ake.
Kata ake. Hakkinka ba wanda zai baka hakkinka salin alin sai ka kwata. To ni magana
To yanzu me ra'ayinki game da juyin mulkin nan? Yayi daidai ko kina ganin dai?
Ni babu ruwana da juyin mulkin Nijar.
Na'am.
Saboda shin gwamnati don me isa ake kafa ta? Ana kafa ta ne Dan jama'a, don ci gaban al'umma.
don jama'a.
Ka gane? To idan ci gaban al'umma, kowaye zai kawo musu ci gaba ya je ya kawo musu ci gaba ne a ra'ayina.
In ma soja ne, in fara
Kuma kowane ne, in zai fitar musu da hakkinsu ya je ya fitar musu da hakkinsu, saboda ƙarya ake magana demokradiyya. Ita kanta ECOWAS, shi kansa Tinubu, ƙarya suke akan maganar demokradiyya, don because yanzu ƙasashen da aka ce ma za a yi haɗakar da su a je a yaƙi Nijar ba demokradiyya suke ba. Misali, in ka ɗauki Togo.
Wato ƙungiyar ECOWAS.
Ƙungiyar ECOWAS Da suke cikinta, ba waye yake demokradiyya a ciki?
ƙasashen da ke cikinta. Na'am.
Babu wani wanda yake demokradiyya. In ka ɗauki Togo, uban shugaban ƙasar yanzu sai da shekara 38 yana mulki.
shugaba na yanzu.
Shi yanzu ɗan wannan, shi kuma shekararsa 17 yana mulki. In ka ɗauki Exactly.
Kuma shi ba zaɓensa aka yi ba.
To in ka ɗauki Senegal, yanzu halin da ake ciki, mutum ɗari nawa aka kashe saboda Macky Sall ya ce sai ya yi tazarce. In ka ɗauki ƙasar Gabon, shekara nawa Omar Bongo ya tun 1967, yanzu ɗansa ya ɗauka. In ka ɗauki ƙasar Kamaru, yau Paul Biya ɗansa ne yake mulki, ya fi shekara 40, yanzu ma bai san inda yake ba, yana mulki. To a ce waɗannan ƙasashen yana Faranshi, ɗansa na mulki.
Bai da lafiya, yana kwance asibiti, amma ɗan shi ya karɓa.
To a ce waɗannan wai su ne za su je su yaƙi akan demokradiyya. Ita kuma Najeriya da take gaba da gaba da shi Tinubu da yake gaba da, ai har yanzu yana kotu, har yanzu yana kotu.
Ana shari'ar zaɓe.
Shi ma yanda sojoji suke faɗan sun karɓi mulki, a haka aka yi masa. Ƙarfe 3n dare aka faɗa 'yan Najeriya cewar Tinubu ne shugaban ƙasa. To saboda haka idan kai ba maganar demokradiyya ba ce ta sa ake rigima tsakanin.
To me yasa ake rigima?
Abin da ya sa ake rigima, ni ina kallon sa ta fuska biyu.
Na'am.
Kaga France dai, ɗaya daga cikin yarjejeniyar da suka yi da dukkan francophone, dukkan ƙasashen da France ta raina,
Su 14.
Ba su ba yadda a ba su mulkin kai. Mulkin kan da aka ba su na tuta ne.
Wato Faransa ba ta ba su mulkin kai na ainihi ba.
Amma ba su da mulkin Ba su ba su mulki ba, saboda kuɗin su na Faransa ne, na takarda ne, kuɗin su kuɗin Faransa ne.
sai na takarda.
Dukkanin su sai fa suke amfani da ita. Sojojinsu suna nan a kowace ƙasa ta Faransa. Wasu ƙasashen ma har da 'yan sandan Faransa suna ciki.
Sojojin Faransa.
Suna ciki, kuma sun ce suna da ikon da za su shiga su abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama. In ba ku manta ba, sojojin Faransa a Cote d'Ivoire, Ivory Coast, haka suka zo suka sa wa shugaban ƙasarsa ankwa, Gbagbo, aka tafi da shi. A kan kuma maganar harkar zaɓe ne suka ɗora wanda suka san cewar zai ci gaba da yi musu abin da suke so. So maganar demokradiyya ƙarya ake, ba maganar demokradiyya ba.
To yanzu kenan ana zargin Faransa ita ta zuga wannan juyin mulki na Nijar, domin gashi ana cewa sojojin Nijar ba sa ɗasawa da Faransa, har ma sun ba Faransa adadi ta kwashi kayanta ta ƙara gaba.
To idan Faransa ce ta ɗora waɗannan, to waɗannan ba za su ce za su kori
Kuma mun ga Mali ta kori Faransa.
Yawwa.
Ita ma ta yanke hulɗa da Faransa.
Ta yanke hulɗa da haka
Haka Gini.
Haka Gini, haka Burkina Faso.
Burkina Faso.
To ka gani, ba zai yiwu a ce ka kori wanda yake gallaza maka, yake sace maka ma'adanai, ya bautar da kai, yake ci gaba da bautar da kai, ka ce wai Kuma shi yasa ka kore shi ba. Ka gani, wannan duk ƙarya ce. So ni a tunanina, su waɗannan sun yi juyin mulki, Allahu alam, ko dai sun ga cewar lokaci sun gaji ne, sun gaji da bauta.
Wato juyin mulki ne na ƙwatar 'yanci na ƙasashensu.
To ka duba ka gani, Ka duba ka gani, yau uranium ɗin da ke Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan uranium a duniya.
Wasu ma'adanai na wutar da ake Na'am.
Wannan wutar lantarki da shi. A cikin kashi 3 na wutar lantarki ta France, kashi 1 daga cikin kashi 3 daga uranium ɗin Niger ne ake ba Faransa wuta. Amma yau Niger ba ta da wutar lantarki.
Sai ta jawo a Najeriya.
Wai sai ta jawo a Najeriya. To kuma yaya za a yi? Suna da yanzu abin da suke cewa, a'a, ma'adanan mu su zamba namu, amma a dokance, a yarjejeniyar da suka yi da France, dukkan francophone, kashi 50 daga cikin 100 na dukiyar ƙasarsu na France ne. Kuma ma wanda ike
Ba na dukiya ba, hajiya, na albarkatun ƙasa.
Ai shine nake nufi.
Na albarkatun ƙasa.
Shine dukiyar nake a tunani, Arzikin ƙasar tasu.
arzikin.
A yarjejeniyar da suka yi kafin su ba su wai yancin kai na takarda, shine kashi 50 daga cikin ma'adananku namu ne, sauran kashi 50 ɗin ma mu za mu siya. In mun siya, kuɗin na ƙasar mu, kuma ku zo mu ba ku bashi da ruwa daga cikin kuɗinku. To saboda haka wani lokaci
Kamar ma yadda muka fahimta shine kowace ƙasa Faransa ta wa mulkin mallaka, wato za ta kai dukiyarta kacokau kashi 60 a ƙasar Faransa, kuma za ta kai wani kashi 20 da biyar, kashi 65 a ƙasar Faransa domin a ajiye mata. Za ta kai kashi 20 shi kuma wani da ake ce ma operational money, wato wasu kuɗi na sarrafawa kenan. Wato kenan kowace ƙasa kashi 85 na dukiyarta suna baitulmalin Faransa, kuma idan tana son kuɗin sai ta rubuto ma Faransa yadda ta yi da wanda aka bata shekaran jiya, sa'an nan a bata na yau, kuma nata ne. Sa'an nan Faransa tana iya kasuwanci da kuɗaɗen, kuma idan suna son rance cikin kuɗin nasu, kuɗinsu da suka kai ajiya, Faransa za ta ranta musu kuma ta ba ta ɗora musu ruwa a kan kuɗin da ta ranta musu, kuma dukiyar tasu ce. To ina ganin wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da ke fusata ƙasashen mulkin mallaka na Faransa.
To shi isa idan ka ce demokradiyya, ai demokradiyya tana nufin yanci. To a yanda suke ba su da yanci a cikin ƙarƙashin wanda ake, kuma demokradiyya ce irin wanda Turai suka shimfiɗa musu, ba irin wanda su Turan suke yi ba.
Ba su da 'yanci.
Misali, ya za a yi ka bar shugaba ya shekara 38 yana mulki, ka ce kana demokradiyya kuma kana goyon bayansa? Saboda duk yawanci shugabannin nan ka samu raba ake yi da su da ƙasar Faransa. Ku raba, mu raba, mu warwaso da dukiyar ƙasar ku, mu kare ku, mu kare mulkin ku, ku kuma ku bar mu mu ci gaba da yin abin da muke. To ina demokradiyya a
To akwai wani abu, hajiya, da kika faɗa, kin faɗi cewa wato waɗannan akwai shugabannin Afirka waɗanda ba su da ƙima wadda za ta sa su je zancen cewa sai an dawo da demokaradiyya a Nijar. Kin faɗi wasu ƙasashe kamar Togo da Senegal da Cameroon, waɗanda shugabanninsu duka sun yi irin riƙon nan na mahadi kan ture, waɗansu su ma har ba su da lafiya amma 'ya'yansu suka riƙa kamar kace dai abin gado. Sa'an nan akwai waɗansu kuma waɗanda kamar irin Chadi, wanda yake da kaki shugabanta yake riko yanzu haka, uban shi ya rasu, ɗan shi ya zo shi ma ya gada amma cikin kaki. Sannan ga wato sauran dai matsaloli na cewa waɗannan shugabannin ƙasashe su kansu demokaradiyyar bata dame su ba, kuma ba ita suke yi ba, amma kuma gashi sun zo ƙarƙashin inuwar demokaradiyya sun ce suna son sai an tabbatar da demokaradiyya a Nijar. Kenan dai abin da ba su da ne suke ƙoƙarin cewa sai an yi, sai wasu sun yi. To a ganinki, wane dalili ne ya sa su ba sa yin demokaradiyya kuma suka zura ido a Nijar cewa sai ta yi demokaradiyya?
Ni abin da nake gani, duk waɗannan da ka lissafa bayan Faransa ne. Waɗannan da suke cewa za su yaƙi Nijar, duk da su kansu ba demokradiyya suke ba, ba maganar demokradiyya ba ce, ana ƙarya ne da sunan demokradiyya.
Don a ci saboda ma'adanan cikin Niger. Ita Faransa tana da sansani a cikin Niger, amma ba ta yi komai a kai ba, saboda ai dole sai ma gida ta ba ta izinin ta yi. America tana da sansani a ciki, ba ta yi ba. To amma ya aka yi? Saboda waɗannan su ake so a yi amfani da su
su yaƙi kansu da kansu,
su kashe kansu da kansu. A lokacin da kuke yaƙa juna, abu guda biyu yana faruwa. Na farko, ka ba Turawa izinin da za su cika ransu ba babbaka wajen harkar sace maka ma'adanai.
Wato ana can ana yaƙi, su kuma suna kwasar dukiya.
Yawa, kuna ta kashe kanku, Suna kwasar dukiya, suna sayar muku da makamai.
kamar yadda ake a Libya.
Kuna sai da har yau Libya, tun da aka kashe Gaddafi har yau ba su samu zaman lafiya ba. Kuma ka duba ka ga irin kama karyar da ƙasashen Turai suka yi da America, duba ka ga yadda aka yi a Afghanistan, duba ka ga yadda aka yi a Syria, duba ka yadda aka yi A Iraq, dukkan ƙasar nan, duba abin da ke faruwa a Yemen.
a Iraki.
To dukkan waɗannan abubuwan ai magana ce ta satan ma'adanai da sai da makamai. Saboda in ka duba ƙasashen Turai, musamman America, idan aka ce babu yaƙi to America za ta faɗi. Don saboda America tattalin arzikinta ya ta'allara ne akan yaƙi da sai da makamai da ƙirƙiro makamai. Ka gani ko?
Wato a ƙirƙiro tashin hankali a ƙasashe, a wawashe musu dukiya, kuma a saida musu makamai.
A sayar musu da makamai. To saboda haka ni a ganina kuma duk wanda ya shiga cikin wannan yaƙi na Nijar, ai dan kansa ya shiga. Dan kansa ne. Su waɗannan ƙasashen da suka haɗu a ECOWAS ɗin da suke can, ai duk suna yi ne dan saboda jingina da suke yi da Faransa. Har Najeriya jingina da Faransa.
Wato kamun mu je jinginan Najeriya da Faransa, ƙasashen a ECOWAS, shugabannin ECOWAS sun zauna a Abuja sun yi mitin, kuma sun ba ƙasar Nijar, wato masu juyin mulki a ƙasar Nijar, sojoji sati ɗaya, wanda yau ne wa'adin ke karewa, cewa ko su mai da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum ko kuma a kai musu yaƙi da ƙarfin soja. Ya kike ganin wannan magana? Anya kuwa a fuska ta diflomasiyya, anya wannan magana ta yi daidai? Tunda domin ba a ko riga aka tsaya aka tattauna, tattaunawa ya kasa ba, sai aka fito har da barazana.
Har da ba da adadi, kuma adadin sati guda. To ai ta nan za ka san 'yan aiken Faransa ne, 'yan aiken Turai ne. Duk inda ake yaƙi ko za a yi yaƙi, sai an tabbatar da cewar sasantawa ta gagara sannan a tafi yaƙi. To amma wannan ma ba a yi ba. Kawai kuma kowace ƙasa ce, kai ko ƙasar shuri ce, in za ka shiga ai ka ba da notice kuma ka yi ba da dalilai, amma kawai ku ce mun ba. Kuma ko da sarki sarkin caka ne, ba wanda zai zo ka lakace masa hanci ka ce in ba kai kaza ba zan yi kaza, ya yadda ko za a mutu.
Kuma kana sarki yana sarki.
Kana sarki yana sarki. Saboda haka shi su waɗanda suka tarin ƙarya suke, ƙarya suke. Saboda me? Saboda Faransa ce da ƙasashen Turai. Su me isa ƙasashen Turan ba su yaƙe su ba? Don me? Don saboda idan su suka shiga, kaga Rasha tana ciki, kuma waɗancan sun ce za su shigo. To kuma sun kasa gane cewar yanzu ƙasashen Turai fa ƙarfinsu ya ƙare. Ƙasashen Turai ƙarfinsu ya ƙare, Amerika ƙarfinta ya ƙare, tattalin arzikinsu ya ƙare. Shi isa yaƙin ma yanzu sun yi sun yi sun yi sun ga abin ba ma riba.
Ga can ana yi da Ukraine da Rasha.
Ga suna yi Ukraine da Rasha, ka ga wato irin hankita mai kan turuwan da NATO ta yi wa Ukraine, amma sun kai sojojinsu?
Ba su kai ba.
Sun ki, amma suna sayar musu da makamai.
Suna ba su kuma gudunmuwa.
Suna Exactly.
don yaƙin ya ci gaba.
In yaƙin ya ci gaba, Ukraine an ragargaza Ukraine. Ta rasa yadda za ta yi. Rasha ta fi karfinta, sojojin hayar Rasha sun fi karfinsu. Sun ragargaza ƙasar. Har yau bature turawan yammacin ƙasa ba su taimaka musu ba. Kai ne kake tunanin Turawa za su taimaka maka? A'a, ko da Ukraine ɗin ka duba, ai shi mai mulkin yana nan yana mulkinsa, amma an kacaccala ƙasarsa. To abin da waɗannan 'yan ECOWAS ɗin suke so su kenan, su dai a kacaccala ƙasarsu, a kashe ƙasarsu, a sace ma'adanansu. In dai suna kan mulki, suna wa Turawa bauta, suna zaune a kan karagar mulki, su ba su damu ba.
To amma hajiya, sai in muka ce shugabannin ECOWAS, mun san ba duka ne suke riƙon wato ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa ba, domin akwai irin su Ghana da Najeriya waɗanda su kan Faransa ai bata mulke su ba. Saboda haka kuma Bola Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya ta shugabannin ƙasa na ECOWAS. To idan an ce su sauran Faransa suke ma 'yan koren Faransa ne, to shi Bola Tinubu shi ko a iya zargin shi da cewa ɗan koren Faransa ne?
Zan iya zargin sa a matsayin ɗan koren Faransa ne.
Me yasa?
Saboda dangantakarsa da Faransa. Kaga Bola Tinubu daga ran da ice lokacinsa ne, ya gudu ya tafi Faransa.
Lokacin da ya ce lokacinsa ne a zaɓe shi.
Lokacin da ya je A lokacinsa ne, ba wai lokacin Najeriya ba, lokacinsa ne. Kama kama ake yi yanzu, lokacin da shi zai kama ne.
Da na ji ma da Yarbanci suna ke masa
Emiloko. To lokacinsa ne, ba fa cewa yayi lokacin Najeriya, ci gaban Najeriya ga abubuwa, a'a, cewa lokacinsa ne. Yana cewa lokacin nan nasa ya tafi France. Kafin a primary election, Tinubu ya tafi France. Bayan an yi primary election, Tinubu ya tafi France. Kafin a yi general election, Tinubu ya tafi France. Ana gama general election, Tinubu ya tafi France. Akan wani dalili?
Ya je Faransa so biyar daga lokacin da ya ce yana son zama shugaban ƙasa zuwa lokacin ya hau karagar mulki.
da ya ce To faɗa min, akwai dangantaka tsakaninsa da France. Akwai dangantaka tsakanin
Amma dangantakar da ta kai
Ai magana, ai mutumin da ya ce lokaci na ne, so komai dan shi ne.
Ba don Najeriya
ba don Najeriya ba. Saboda haka dangantakar da ke tsakaninsa da France tasa ce tsakanin, kuma shine tunda mulkin ma ba a yi dan 'yan Najeriya ba, an ce dan ni ne, ya ce dan shi lokacinsa ne.
To ai wannan yana yawa salon magana ne.
A'a, ba salon magana ba ne, ai komai ya nuna haka.
To idan aka ce ya yi ta maya maya Faransa, ana iya zargin tunda yanzu kai ga shine shugaban ECOWAS, to kenan kuma gashi waɗannan shugabannin ƙasa na ECOWAS su suka zaɓe shi, ana iya zargin hannun Faransa wajen zaɓen Bola Tinubu ya zama shugaban ECOWAS.
Jasusai ne a cikin ƙungiyar ECOWAS. In kuma ka duba ko Ghana, shugaban adawarsu ya fito, sun fito sun yi tur da magana cewar Ghana ta shiga magana. Kuma tun da ake irin wannan haƙaɗakar, ko ECOMOG ko wane ne, wa yake sponsorin ECOMOG? Najeriya ce. Sojojin Najeriya ne suke wannan. To sojojin Najeriya
Ita kanta ECOWAS ɗin kashi 70 daga kuɗin da take samu daga Najeriya take samu.
To a halin da Najeriya take ciki, a halin da sojojinmu suke ciki, a halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro, shekara 20 sojojinmu sun kasa maganin Boko Haram da bandits a nan, wani suka kasa maganin cutar da ke cikin gidansu, shine za su je su yi maganin cutar wani.
Kamin mu kai can hajiya, yanzu ga shi dai shugaba Tinubu shine shugaban ECOWAS, kuma shugabannin ECOWAS sun miƙa ma Nijar wato barazanar tura mata sojoji domin tilasta masu juyin mulki su miƙa mulki ga shi wanda suka karɓa gare shi, Muhammadu Bazoum. Ga shi kuma yau adadin sati guda da suka ba da ya cika. Kuma to yanzu mun ji an ce Bola Tinubu ya tura buƙata ga Majalisar Dattijai ta Najeriya ta bashi wato dama domin ya tura sojojin Najeriya su tafi Nijar. Ba mai kuma ji yana magana ta bashi dama domin ya tura sojojin Najeriya su je su haɗu da sojojin ƙasa kaza da ƙasa kaza ba. To koma dai menene, yaya kike ganin yiwuwar bashi wannan dama? Anya kuwa Majalisar Dattijai ta Najeriya za ta rufe ido ta yarda a tura 'ya'yanta ko sojo 'yan ƙasar Najeriya su je Nijar su yaƙi mutanen Nijar, su yaƙi sojojin Nijar?
Da Allah, kafin in baka wannan ansar, akwai magana da nake so in maka. Da magana cewar France ce take wa Tinubu an giza mai kan turuwa. Akwai jarida ta Le Monde a Tana ɗaya daga cikin wato jaridun da suka fi ƙarfi a France.
Le Monde, eh. Sosai kuwa, eh.
Yawa, Le Monde sai aka samu France tana cewa shi Tinubu mutuncinsa ya ta'allara ne a shiga Nijar. So ya kare mutuncinsa ya shiga Nijar.
Ina ruwan Le Monde da wannan magana?
Wato idan bai shiga Nijar ba, Ba shi da mutunci, domin za a ce kenan gashi ya yi barazana, ya faɗi abin da ya yi amai ya lashe.
ba shi da mutunci. ya yi amai ya To kaga
Ba shi da mutunci, amma a idanun Faransa.
a Idanunsu. To sai maganar Senate. Abin da ni na karanta shine Tinubu cewa yana informing ɗinsu.
Yana sanar da su.
Yana sanar da su, ba cewa yana neman izini ba. Ba cewa yayi yana izini ba.
Yana sanar da su.
Tun daga nan Tinubu ba maganar demokradiyya tare da shi.
Yana sanar da su zai tura sojoji.
Yana sanar da su zai tura da su, har ma shi hafsan su
Hafsan hafsoshi.
Ya fito ya ce a shirye suke.
Eh, shi yana, naji yana magana da hafsunan hafsoshin ƙasashen ECOWAS, domin shi ma ga tsari, tun da shugaban ƙasar shi shine shugaban ECOWAS, to shi ma shine shugaban hafsunan hafsoshin ƙasar ECOWAS. Domin ji shi ma ya fito yana faɗin umarni kawai suke jira.
Ba su da wannan Ba su da wannan izinin. Duk dokar da ta ba da izinin a tafi yaƙi, Tinubu bai bi guda ɗaya ba. Kaga dai ba a zauna Security Council ba.
Majalisa ta tsaro ta ƙasa.
Majalisar tsaro. Bai zauna da ma majalisar ƙasa, bai a zauna da su ba. Ka gani ko? Wannan harka ce da ta shafi dole sai an bi ta daki-daki, amma ya fit ya ce ga abin da zai
Kamar yadda ya jaya tallafin man fetur bai yi shawara ba.
ba tare da ya Sannan sanatocinmu, musamman 'yan arewa da waɗannan 'yan Ibo da suka taimaka musu, sai dai kawai mu ce musu Allah ya musu albarka, kuma su ci gaba da jajircewa, su bi doka yanda doka ta ce.
Suka taimaka musu taya?
Yawwa, suka taimaka mana, suka taimaka a Najeriya. Don me? Don suka ce a'a.
O, ta.